Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda aka saba kawo wannan nagartattun surruka. Bangaren abin da ya shafi mata za mu yi bayani anan. Akwai mata da suke alkawari da mutane suke cin amanansu, ‘'yan uwansu mata ko kuma waɗansu maza. A yi alkawari ko a ƙulla mu'amala ko a ƙulla wata yarjejeniya ko kuma mace ta yarda da kai ko kuma ta yarda da wata ‘'yar uwarta, daga baya ta ci amananta ko ta guje ta. Albarkar manzon Allah, ko a kabari take ko tana lahira, bijayi sayyidul wujudi heta he kin ga ruhin ta dawo gare ki. Bijayi nabi rahmatullahi, ko tana lahira ba za ta taɓa samun salama ba har sai kin yafe mata. Kowa in dai kika aikata wannan sirrin akan ta ko akan shi, ɓangaren abin da ya shafi cin amana ko zalunci ko mugunta, to matsalan ta zo ƙarshe dalilin wanda yayi ne yayi ki. Albarkan nabi rahmati. Shi wannan ganye shine ake ce masa kashe kwani. To ban san dai da wani irin suna ake ƙara kiransa ba eriyan ku ko a yankin ku ko kuma a ƙasan ku. Wannan sirrin, wannan itacen ana samun shi ne daidai inda ruwa ya cinye ko kuma inda ruwa yake irin bakin kwari haka ko bakin ruwa, akan same shi a wajen, domin in ya tsiro a wajen yakan cike wajen. Ƙasa ko da ƙasa ya kwashe, ƙasan wurin ya kwashe, to in an dasa shi a wajen yakan ɓuɓɓugo da ƙasan wajen. Albarkar sayyidina rasulullahi. Akan zo a sami wannan ganye, a samu kayukan nashi, irin ƙarshen kan nasa sai a kakkarye, a karyi kamar guda bakwai, sai a samu furen nashi, sai a samu shi kuma guda tara, sai a haɗa a shanya, sai ya bushe, sai a dake sa. Akan samu turaren, ana samun turaren ƴar sarki. Turaren ƴar sarki ake samu. In an samu turaren ƴar sarki sai a samu gimbiya sima, sai a haɗa a cakuɗa. Shi ƴar sarki na ruwa ne, ita kuma gimbiya sima ita ma kaman garin magani ne haka, ma'ana na hayaƙi, sai ka haɗa da wannan ka bi ka cakuɗe shi gaba ɗaya. Duk mutumin da Allah ya haɗa ki mu'amala da shi na aure ko na kasuwa ko na business ko na wani abu na yadda da amana, ya ci amana, to wannan haɗin za ki ɗauko ki dinga turara shi, ma'ana turare ake ko ake zuba akan garwashi yana tashi, kina kiran sunansa duk inda yake a duniya. Billahi alƙudrati, in dai kin yi wannan abun, matuƙar na da rai ba dai ya mutu ba, to duk inda yake ba zai samu nutsuwa da sukuni da kwanciyar hankali ba. Kina barbaɗa wannan turaren akan wuta kina kiran sunansa, to a duniya dai in dai yana duniya ne, to bayi da nutsuwa ko sukuni ko kwanciyar hankali in dai kin aikata wannan sirri. Ɓangaren mutum ya ci amanar ki ne ko kuma ɓangaren mai gidan ake buƙatar a daidaita alaƙa ko a gyara, wannan sirrin yana da ƙarfi, yana da tasiri. Ko kuma mata da suke da rawan kai wanda maza suke yaudarar su, su yi fasikanci da su ko kuma su nemi abin da za su nema a wajen su kuma su gudu su bar su. Wa'yansu mata da suke shirme, yaudaran su yaudari kansu. Namiji ya ce miki zai aure ki, ya yaudare ki, ya yi amfani da ke ko kuma ya fasikanci da ke, ya gudu ya bar ki. To ko babanki ne ki aikata wannan sirrin a kansa, in ya samu nutsuwa in soyayya, ba wani wasa kawai ko kuma wani shirme a cikin wannan lamarin. In kana da rabo ka aikata. Kai ne kake cikin matsalan, ɗauka ka aikata ɗan uwa. Ke ne, ɗauka ki aikata. In dai ƙarshen matsalan ki ya zo, to zaka saurara kuma ka ɗau abun ka yi amfani da shi. Kafin ka ɗauka kuma ka tabbatar ka yi sharing, domin ba irin ka ba ne masu matsalan, ba kai kaɗai ba ne kuma. Akwai masu irin matsalan naka da yawa. Sannan a yi mana sharing, a yi mana comment da kuma sallallahu alaihi wasallam. A yi liking da sharing da comment da sallallahu alaihi wasallam. In har akwai wata matsala ko cuta da take damun ka aka yi magani aka rasa, a faɗe ta a cikin comment, za mu ɗau comment ɗin mu faɗi sirrin da yake magance wannan matsala. Albarkar sayyidina rasulullahi. Wannan bai da yawa sai zafi. Bai da yawa sai zafi. In dai mu'amala ta haɗa mutum ya cuce ko ya zalunce ko ya guje ka ko kuma ka rasa ina yake, to iya wannan haɗin za a haɗa a dinga turara shi a cikin wuta, ana kiran sunan wannan mutumin. Yawan adadin lokutan da ka ɗiba kana turarawa kana kiran sunan shi, yawan adadin tashin hankalin da zai shiga. In za ka kwana kana yi, to zai kwana cikin masifar tashin hankali da tunanin zimman cewa kana neman shi ko kana kiran shi ko kuma kai ne kake mai wani asiri domin ya neme ka. Ko a ina yake, in dai yana neman kansa da arziki, ya ji an mai na ɗaya na biyu, albarkar sayyidina rasulullahi, zai nema wa kansa salama ya neme ka ya zo inda kake. Ana yin sa tsawon sati ɗaya, daga sati ɗaya zuwa kwana 9. Ka matsa, in dai bai zo inda kake ba, to ka ci gaba da yi. In dai bai kira ka a waya ba, ci gaba da yi. Albarkar sayyidina rasulullahi, zai neme ka duk inda ya shiga ya fita.